Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan tattauna akan muhimman batutuwa, haka zalika muna yin fashin baki da sharhi akan damben da ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika cikin wannan shiri muna zagi gaskiya komi ɗacinta. Haka zalika muna ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko kuma zagi ko kuma ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika wannan shiri muna waye ma mutane abin da ya shige musu duhu. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yau Talata 14 ga watan huɗu shekara ta 2026. Haka zalika muna miƙa godiyanmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi da Libya da Cote d'Ivoire da Senegal da dai sauran duk ƙasashen da ake jin yaren Hausa na duniya baki ɗaya inda ake amfani da shi har da masu yin subtitle. Haka zalika muna godiya ga masu kallonmu masu ba mu shawarwari, haka zalika masu yin gyara idan sun ga kuskure da masu kira a sada zumunci, haka zalika da masu yin ƙalubale da masu yin zagi ƙarƙashin jagorancin jagoransu wanda na Najeriya baki ɗaya, wanda ba sai na kama sunan shi ba. Haka zalika masu tallafawa don ganin wannan shiri ya zo gare ku ko yaushe, ko da waɗanda muke kama sunansu da waɗanda ba mu kama sunansu. Muna musu godiya ta musamman, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau Malam Shamsu, akwai Alhaji Ali Mai Zinare na Gwagwalada, Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto. Haka zalika akwai wato mutanen Kano gaba ɗaya, muna musu fatan alkhairi, ba mu cire kowa ba, da supporters har waɗanda ma ba su kallon dambe. Haka zalika idan muka zo a tare da ni koyaushe kamar yadda muka saba gabatar muku da wannan shiri, muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda koyaushe wani lokaci na kan yi takensa a cikin waƙar Ali Kwasgara, amma dai kuma ɗan ya ce mai ɗan walkin bugun runji taso shagon Hassan Niga, shine waƙar shi mai ɗan walki na bugun runji, don walki shi irin na Janna Sulu shi ka ɗaura a irin wannan ba kai.
A wallahi kamar kira. Shi ya sani ga shi dai ke daura yawa walki, ni ga me hada da walki. A
Kai ba ka ɗaura walki, malam To, amma al'ada Hausawa ce.
A da za a yi a lokacin da ake sa ake sa A ban sa walki ni ka wallahi. A ina. Na taso lokacin da suke sa jeans.
Ana sa jeans kuma ana sa ulu kuma a yi.
To, shi na sa ne. Wallahi ban sa shi ne.
Kai ba ka sa walki.
Wallahi Jeans kawai nake sanya.
Jeans kawai haka sawa. To, duk da ya kaga ka'idar da aka kawo, kaga an fara samun ci gaba cewa a bar dambe da dogon wando shansu. Kuma wallahi ya yi damben nan da dogon wando bai yi ba shansu. Duk ba al'ada ba ce da gajeren wando wallahi.
Wannan gaskiya don shawarwari ko ka ba da kawai ka ba da su ne.
Wai kana nufin ba su da wani tasiri?
Na rantsa da Allah ba su da tasiri.
Shamsu, idan muka diba wato Jens Ice Cream, wannan kamfani muna masa godiya ta musamman a kan tallafi gagarumi da yake ba da wajen yada shirye-shiryenmu a wannan tashoshi. Kuma a insha Allah yau za mu fara magana ne da wasu maganganu masu muhimmanci, Malam Shamsu. Amma za mu je Marabayanya kai tsaye gidan Alhaji Idris Bambariwa, sarkin yaƙin masu gidajen dambe ko ƙungiyoyin dambe na Najeriya baki ɗaya, wanda aka samu wani gagarumin ci gaba ma can. Mai girma Alhaji Bello Badejo ya yi gayyata ta musamman, inda nan na ji labaran ɗan Gombe hadda da ya hau saman wani wuri hadda hillanci ya yi da shi da Aliyu ɗan jarida da Ɓanɓarewa.
Da hadda ɓanɓarewa ne na gani kamar sama nan da ba. Da ƙarfi da yaji ɓanɓarewa ya koma ɗan jarida.
Ya koma ɗan Wallahi kuma yana ƙoƙari fa.
Na rantsa da Allah. Kai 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 kai.
Wallahi shi na ƙoƙari.
Wallahi dole ce ta sa.
Yanzu ba ma yanzu ya kamata shi shigo ƙungiyar mu.
Dole ce ta sa wallahi.
Eh, shi ma ai ɗan ɓanɓarewa ya kamata ya shigo ƙungiyar mu.
Wallahi ya kamata ya zuwa.
Tunda ya zama ɗan jarida.
Wallahi ɗan jarida ne.
Ga tambayoyi masu ma'ana shi na yi.
Na rantsa to ai shi ne saka na ce ba dole ta saka.
To ka gani ta. To yanzu lokacin da an makere ban dambe ba noma ba ko ya koma ba an kai ta kasai.
Subhanallah.
Mu koma gidan Alhaji Bello Badejo.
Na'am.
Nan Marbayanya inda su wannan sun kaje ziyara. To abin da ya biyo baya.
Shine sanarwa ta gagarumin dambe na naira 500,000.
Shidda.
Ɗaya ɗari shida, astagfirullah, wanda aka sa tsakanin shi Sarki Ali Kanin Bello da kuma Sarki Garkuwar Cindo. Wanda wannan damben a wannan shekara kusan in ce shi ne na farko da za su buga dawowa bayan azumi ko?
Shi ne na farko sosai. Shi ne na farko.
To idan duka ɓangarorin biyu Eh, idan wannan ɓangarorin biyu duka sun yadda, shi Ali ya yadda, Garkuwar Cindo ya yadda, za a buga wannan damben ranar Lahadi wannan mai zuwa ko?
Ana tunanin ko haɗuwa masu yi.
Wannan Lahadi ce.
Eh.
To Shamsu, na farko ya kaga wannan yunkuri?
Yadda ka ai. A yunkuri ne mai kyau.
Na'am.
Kuma irin su shi Alhaji da Bello Baɗeji.
Na'am.
Dr. Bello Baɗeji ko?
Eh.
Sa dama samun irin su a cikin al'umma, musamman akan aka wannan sana'ar a ce suna sha'awa ta dambe garwa na wasa ta gargajiya. To ba ƙaramin ci gaba ne ba, wanda kuma na jinjina mai wanda cewa akwai dambaye waɗanda ake gudanarwa wurare da yawa. Kamar misali a Garkuwar Cindo, Autan Mamman da sai dai sauransu haka.
Gaskiya ne.
To amma har yau da an ce yau za a yi dambe da Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello, za ka sha mamaki na cewa yadda kuma za ka ga wasan ta kasance, wanda a na jinjina sosai ga wannan, wanda kuma shi Alhaji Bello Baɗejo din. Ina mai fatan alkhairi da kyakkyawan zato, wanda a dole dole ta zama ganin dukkanin misali ɗan jarida ko ɗan dambe, kai har mai kallo.
Gaskiya ne.
Wannan gagarumin aiki ne ba ƙarami ba, kuma shi kashi Idris Bambarewa mai faɗa da cikawa. Wannan a ina jinjina mai duba da akwai wasu matsaloli da ke faruwa a duniyar dambe yanzu waɗanda ko kusa shi ba su shahe shi ba. To don haka ina jinjina musu.
Musamman na cikin hilin dambe ba?
Eh, na cikin gidan dambe.
To madalla.
Wanda cikin gidan dambe yauwa ina jinjina mai akan wannan, wanda lokaci akwai lokacin da sun yi gidan damben shiga babu ji babu gani. Bai taɓa fitowa ya ce zai challenge ba. Daga ƙarshe ma sai aka gyara kawai aka yi.
Tunda ya san gaskiya ta ba. Sai an ka ga gyara.
Wanda kuma tun lokacin zuwa yau baka jin wata magana ta biyo baya. Don haka wallahi na ji daɗin haɗa wannan damben, kuma ina musu fatan alkhairi su Garkuwar Cindo, kuma su gode wa Allah da Allah ya musu irin wannan abin.
Wannan gaskiya ne. To, Shamsu, akwai dambe-dambe da dama waɗanda ba a taɓa yi nan gidan damben ba, waɗanda ake sa ran cewa su ya kamata kila ko aka sa ran cewa, ba na ce ce ya kamata ba, nuhin ina nuhin shi mai wanda ya sa kuɗin bai san damben da ya kamata a sa ba ne. Don ka san dole ka ɗan ta kiyaye da abin da za ka wani.
Saboda su haɗe su mai gaba da kai.
Yawwa.
Misali wanda
To kaga mutum nan take zai juya ma magana ya ce ka ce wani bai san abin da shi ba.
Haka ne zalika.
Akwai Alasan da Shagon Jango ba a taɓa yi mara bayan ba.
Na'am.
Akwai kila Sangwam da Alasan ba a taɓa yi mara bayyanya ba.
To ka ji wannan da fi so.
Akwai dambe-dambe dai da dama.
Lalle wannan.
Shamsu, me kake gani a naka hasashe yasa shi mai girma Alhaji Bello Baɗi ya sa shi wannan dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello?
To ai abin da ke misali.
Me a hikimar?
Abin da ke misali. Ai last time kowa ya ga yadda dambe ya kasance.
Na'am.
Daga lokacin da aka sashi a Sokoto aka yi kwara biyu ɗin nan.
Uku.
Ah, kwara biyu. Sai gashi kuma an sa naira miliyan 1.
Na'am.
An zo an yi sake yi wannan damben fansa ne. Wanda bata kare ba haka.
Shamsu, damben nan na Sokoto Guda biyu yayi. Guda biyu sun kai kisa. Ko ka uku na.
Sun kai kisa. Guda biyu aka fara yi, guda biyu na Tambuwal ne na naira 500,000. Aka sa miliyan 1.
Eh, wannan gaskiya Wannan haka yake.
Shi ne na uku. Wanda suka yi.
Sai suka koma Maraban Sun kai na ɗaya.
Aka zo kuma suka koma Maraban Nyanya. Kai ranar ajon ni dai waye. Ko ba hagon alka oji ne ko waye.
Na'am.
A ranar.
Haka.
To wannan shine damben su na ƙarshe a wannan lokaci.
To. Wannan shine damben su na ƙarshe. Amma dai baka kai ga tambaya ta baka ba da ansa. Mi a hikima kai ga ganin ka? Mi a abin burgewa ga damben?
Saboda Ah, ai ya fi kowane dambe ne kyau yanzu.
Na'am.
Ya fi kowane dambe kyau.
To.
Saboda dai a ko babu komai a dambe ne wanda tun can inda aka fito asali wanda tsara ne, kuma damben an yi ci wurare da yawa.
Tashe za mu yi bashan su. Yanzu akwai abubuwa da dama ake duba, su masu gidan dambe suke duba kafin su sa dambe shansu. Na farko, wani ɗan dambe ne zai kawo musu 'yan kallo?
Na'am.
Da wa da wa ne za su kawo musu 'yan kallo? Yanzu kamar a Sangwam da Ali Kanin Bello, ka san akwai wasu abubuwa da ke sa kaga gidan ya cika. Irin wannan program da muke yi da kuma irin alwashin da su 'yan wasa ke yi.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu an samu involvement na 'yan kallo, 'yan jarida da 'yan damben suna taimakawa sosai wajen kiran 'yan kallo su taho.
Tabbas tabbas. Da makaɗan dambe.
Shamsu. Eh, To Shamsu, ba ka ganin akwai duk da kayan wannan magana yanzu, ba ka ganin cewa Sangom da misali kila Alasan ko Alasan da Shagon Jango za su yi waɗanda kawo 'yan kallo?
Aminu, a dai dawo.
Mi saki sai mi gare su na Kawo yawa mi ya gari mi an ga Ali da abun nan sarautar nan da aka ce musu sarki da sarki ne.
Alasan da Sangon. Sarki da sarki ne. Sannan kuma damben nasu ana yin shi da yau, amma bai cika yin duro ba wannan damben.
Eh, shi yasa
Idan ma kuma ya yi duro, ci za ka ga duk damben su da ya duro, turmi ɗaya ma ya fi wani turmi 50 na wani damben. Ka gane?
Wannan gaskiya Eh.
Sannan kuma arewa har yau din sun yarda da Ali Kanin Bello, duba da duk da dai wasu abubuwa sun zo bayan sallan nan. Haka zalika Gurma da sun yarda da Garkuwar Cindo. Gurma da har yau har gobe babu ɗan damben da suka yarda da quality shi da kuma tabbas akan shi da sa rai kamar shi Garkuwar Cindo.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu duk wanda zai taka dambe da Ali Kanin Bello, idan dai ka cire Sangon misali, babu wanda ake tunanin zai bige Ali Kanin Bello misali da shi dan Gurma da idan ya zauna kamar shi Garkuwar Cindo. Saboda mi? Saboda ya saba.
Ya sa buge shi, wannan gaskiya ne.
Wannan shine gaskiya. To amma gaskiya akwai dambe wanda ni dai na san sai ya fi wannan kawai yan kallo a yau.
To Roƙon Alhaji Bello Baɗejo za kai ya sa shi.
Lalle damben Alasan da Sangon.
A Maraban Nyanya.
Lalle wannan damben, lalle Alhaji Bello Badejo in dai da hali shi ma a sashi.
Tau.
Lalle wannan damben zai kawo yan kallo kuma zai zagaye ko ina yadda duk yadda wala da adam ke tunani.
Na'am, wannan gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya sa dai shi wannan damben Yana kan lokaci.
Sangon yana kan lokaci. Alasan yanzu ko ta bata yi zahin shi ba.
Yana kan farfaduwa.
To don haka wannan damben wannan kuma kwara ɗaya ne aka yi.
Bara ɗaya ne.
Kuma sha guda Bahaushe ce.
Da yunwa ya kwan.
To wannan damben gaskiya yan so samu ne a sashi. Akwai dambe guda wanda kuma still an mance da shi.
To.
Wanda ni abin ya ɗaure min kai.
Taushen su.
Tun da aka dawo kuma ban ji an yi magana damben nan ba.
To.
Final damben sarauta.
Ali Kanin Bello da Dogon Dogo.
Sosai. Tun da aka dawo ɗin nan ni ko ɗan jarida ban je na tambaya game da wannan damben ba. Wannan damben ba ƙaramin dambe ne ba.
Ba ƙaramin dambe ba ne.
Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah babu damben da zai kawo kasuwa irin shi. Wannan damben.
Ali Kanin Bello da Dogon Dogo.
Sosai. To ni na rasa shin mutane nan ya ishe su tunda damben nan ba da wani mudu yawa ne aka yi shi ba.
Eh, duka kwara yana ga shidda ne an kai.
Zan aza shi insha Allah ma akan wannan damben an jima. To gaskiya wannan shi sai in ga kamar an manta da shi ne.
Ta.
Wanda kuma ina tunanin hakan ya faru ne duba da Dogon Dogo bai Kano, bai Sokoto.
Kuma yana Ogere jiya ya je.
Bai Maraba.
Ya je Ibadan, ya je Alaba yau jiya kuma Eh, jiya yana Ogere.
Yawwa, to shine gaskiya ina tunanin shi ke ya jawo.
Da shi da Shi da Shagon Jango Shamsu.
To gaskiya shi ya jawo.
To idan muka je a jihar Kano Shamsu, akwai wato gagarumin wasanni da misali aka dan fara tun daga jiya. Sakon Al'amin ya riga ya shiga Kano Shamsu. Kuma alhamdulillah na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai, tabbas, tabbas.
Kamar yadda shi Alhaji Baba na USA tun da ya ce a baka suna ne.
Na'am.
Wanda ya canza ma Dogon Ɗan Tagaye suna.
Na'am.
Da ya ce yana buƙatar Dogon Ɗan Tagaye ya je Kano. In ya je Kano kuma ya tura shi wurin Ɗan Liti da Autan Mamman.
Na gaskiya ne.
Yana roƙo don Allah su tsaya su taimaki wannan yaro su yana da quality Yana da future sosai.
Akwai sosai.
Shamsu, ya kaga kamun luddan Dogon Ɗan Tagaye da Shagon Jawaya da Autan Musa Sakkwato?
To.
Eh, na ce Sakkwato, Kano.
To. Tun kafin da mun kasan a sallah. Tun cikin azumi na yi ta bayani cewa lalle lalle insha Allah wannan yaran idan suka zo Kano za su yi damben da kowa sai ya ci mamaki.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wataala ka san duka komai ba komai ne zai zama dole dole ya zo yadda kai kake so ba.
Wannan gaskiya ne Shamsu.
Mutum biyu daga cikin su sun yi kisa.
Sun yi kisa an bari.
Mutum ɗaya an bige shi. Me ya rinjaya? Nasara ta rinjayi a faɗuwa.
Rashin nasara.
Rashin nasara.
Kwarai da gaske.
To amma abin da zan faɗa shine lalle lalle na san inda suka je yanzu zan je jami'a. Training idan ya samu, to ina ma duk wani matashi na ɓangaren kudu da Gurmada yana tabbatar mai ga guguwa nan ta zo wadda za ta cinye karmami, ina ga har ta kai ga itace.
Abokan wasa sun samu. Kai Shamsu, kai Shamsu. Kai, Haka fa Ahmad Makera ce ya tura abu a watan labaran, gashi nan sati 2 yana abin nan cewa in na isa ina da wanda zai iya dambe da shi, gashi nan. Na kira dan damben kawai, ka san to kakkai irin barazana da Ahmad Makera.
To Shi jiya shi shagon dogon ta kaya da ya shiga biyu sha kai.
A ya buge dan Khalifa.
To shi to kaga tun nan ba a tare. Ya za ka kawo min wannan misalin to?
Gaskiya ne.
Ai ba ka kawo min. Ni dai na yana tabbata ce da in ya fara iska guguwa ce idan ta fara kwashe yayi, to ina tunanin har itace ranke ranke da ke tsaye za ta bi kai har ta kai ga itace waɗanda suna tsaye da turken su.
To masha Allah Shamsu, na ga Jiniyo Ramadan ya cafke Bahagon Mai Takwasara. Kusan in ce a duk 'yan dambe matasa waɗanda suke yin gaba da gaba da Bahagon Mai Takwasara, Shamsu, ni ban ga wanda misali ke bai jin tsoron dogon Bahagon Mai Takwasara kamar Jiniyo Ramadan ba.
Wallahi tallahi ko.
Kuma damben su yana shawa don sun yi dambinan sun burge 'yan kallo gaba ɗaya, dambe ya yi kyawu, kuma sun yi dambe guda Argungu. Ina ga damben da biyu kenan kawai da sun kai kenan ko?
Sosai.
Shi tsakanin Jiniyo Ramadan da Bahagon Mai Takwasara dambe ne da wanda 'yan kallo za su so su gani, misali akwai wani abin burgewa cikin wannan dambe?
A yayin shi na Sokoto. Kuma kowa ya ga yadda ya yi.
Ya eh, ƙwarai da gaske.
A wani lokacin ban mantawa. Akwai wanda ke cewa lalle lalle gobe wallahi tallahi idan dai har damben nan ya wuce minti 1 ba gobe kare da Jiniyo ba, to su sun ji kunyar duniya. To ka san shi Allah ba shi da dole ko da rashin faɗi.
Gaskiya ne.
Damben nan sai gashi Bahagon Mai Takwasara ya yi gaje da ba duk ɗan ke tunanin ta ba.
Gaskiya ne.
Dukkan wani babu duka dai. Duka babu wani duka wanda Bahagon Mai Takwasara ya sani. Wanda wannan dukan ya bige Alasan. Ya bige Ramadan. Ya bi kai ya bige Bahagon 'yan sanda. Ya bige Ebola. Ya bige Rabi Bahagon Ebola. Ya bige dogon Sani.
Ya buge dogon Ebola.
Ya bige dogon Ebola. Ya bige a Dogon Messi.
Dogon Messi.
Uku uku ba.
Ta.
To amma me sai gashi Junior Ramadan duk wannan duka da aka mai ba ɗaya ba biyu da uku ba duk ya ci gaba.
Shamsu.
Kuma sai gashi an dawo abin mamaki mai attacking ya dawo defending.
Wannan dambe yana yiwuwa kila a weekend a yi shi, kasancewa yau dukansu suna da damben gasa. Jiniyo yana da Alasan, yana da sai kuma wane ne an dai lisa kusan dambe huɗu da za a yi. Shamsu, idan aka duba an kai tankaɗe da rairaya, dogon ɗan taga ya wuce zagaye na gaba da shi da Autan Musa. Shamsu, menene tunaninka in ka ga irin gagga na Gurmaɗa da sun ka rage Kano da na Kudawa? Sha'aban na nan, Garkuwar Dutse na nan, Yahaya Tarasa na nan, Dogon Bahagon Zayyanu na nan, kasa an maido shi.
Na'am.
Eh, ya dawo ciki.
Kamar ya?
Lalle ina ga nawa gini bai nan. Ka san ka'idar su shine duk wanda bai nan, in ka cire mutum ka tafiya ka to dole ka za a maishe ka.
An dai cire nawa gina an maido shi. An sallame nawa gina an maido shi.
Ban gane an sallame ba.
Na rantsa da Allah na faɗi dai ni Aminu. Ban yarda da wannan magana ba.
Kana nan kuɗi ya
Na wallahi wallahi sallama shi ne an kai wannan kawai. Amma me dama ni ina son Dogon Bahagon Zayyanu zama cikin competition ɗin nan.
Kwarai da gaske, ka gaya mana kai ka gani son ka kana buƙatar gani ne. To Dogon Bahagon Zayyanu shi na nan Shamsu, Manon Garkuwa yana nan ciki. Idan ka duba wanga collection na manya-manyan 'yan wasa da kaliba nasu Shamsu, Dogon nan ta gaya na iya fuskanta waɗanda?
A sosai. Sosai. Har wurin daga ya dame da autan biyan nan kowa ya ga yadda aka yi. Ya dame da shagon Jango nan. Kowa ya ga yadda aka yi.
Ya yi da shagon
Ya dame da shagon na Dada. Kowa ya ga yadda aka yi. To gaskiya ni ba zan kawo kuma damben shi da Dogon Bahagon Zayyanu. Kowa ya ga yadda aka yi.
Gaskiya ne.
An bige shi. Amma ka duba yanayin damben, menene ya jawo matsalar damben gashi a lokacin? Dogon Bahagon Zayyanu ya fi wuta zafi ne. To dole dole dan wasa wanda ba professional ba irin haka nan kuma ba dambe suka taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
To lalle lalle idan har duk damben kaga za ka ga cewa da tsoro ciki wurin bigewar.
Gaskiya ne.
To inda suka je wannan yaran jami'a ne.
To gaskiya ne.
Za su samu training. Roget na nan nake tunani ko?
Sani Yaron Mamman.
Sani Yaron Mamman na nan kuma Sanin Kurna na nan.
Sanin Kurna. Wannan gaskiya ne.
Suna da wasu abubuwa waɗanda sun fi nuna mu Sokoto.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mutum guda ne coach a nan Sokoto. Dukkanin sau da yawa har an gano ni. Ce na ce ba haka ake coach, idan kana so kai ka riƙa miƙewa kana yi ma yaro magana. To amma idan ana yi zaka ji Roget na magana. Sani Yaron Mamman na magana da kowa suna ta abin nan ɗin yaro. To lalle lalle ni duk waɗannan da ka gani.
Gaskiya babu wanda ke shakkar cewa ta haɗa shi da wannan yaron.
To, Shamsu.
Duba da dai na ga jami'a ce ya je, training zai je. yayi, kuma ga shawara.
Shamsu ba Eh, zan ɗauko wata magana wadda ba deliberating za mu yi kanta ba, ba ɓata lokaci za mu yi kanta ba, amma kuma yana da ƙila kanta za mu rufe.
Na'am.
Ka yi sharhi kan damben shekaran jiya, an samu mixed reaction, wa'annan su faɗi nasu ra'ayi, wannan ya faɗi nasu ra'ayi. So, akwai abubuwan da dama mu idan magana ta zo, Shamsu, ya kamata ka tsaya ka kalle ta ta ɓangarori da dama kafin ka yi mata wannan.
Sosai. Tabbas.
Ga waɗanda suke ganin laihinka misali ga naka sharhi da ka yi, waɗanda ba sai na sani ba, misali ba sai na faɗi ba, ƙila maybe yawan su mahi yawancin su 'yan Gurmaɗa ne.
Sosai, tabbas.
Waɗanda suke ganin cewa ai Al'amin ya ɗaure ma gindi sai abin da ka ga dama.
Na'am.
Haka zalika wasu ma cikin wani group na ji wani mara tsoron Allah da yake cewa ai dan gidan tibin Jamus ne an ka buɗe don awa Jamus aiki.
Na'am.
Akan wannan magana ni ce to ni na kowa nake, mu na kowa muke, har kai na kowa kake. Daidai rashin fahimta wani duk abin da ka yi
Dama shi ne nake so in
wallahi ba za ka yi mai daidai ba. Duk abin da ka yi, bari in ƙare.
Baya da za a kai ka zauna kawai. Ka ce wai sai abin da kake so shi za a faɗi.
Bari in kai ƙarshe Sai in baka dama sai ka yi taka magana. To wannan sanarwar da ni shekara guda da ta wuce, Shamsu, na gaya mutane kai dai babu wani wanda yake maka albashi akan wannan aiki. Kuma babu wani wanda ka cilasta ka, ra'ayinka ne ka zo ka zauna kawa mutane sharhi domin jin daɗin su.
Sosai.
Haka zalika mun yi cigiya shekara guda da ta wuce wanda ke iya zaunawa ga ka gashi ina tsakiyar ku, kai ga ka kai gashi, mu riƙa yin wannan shiri tunda kai kanka kasa, kai kasa kanka. To ko yanzu na maimaita kamar yadda na faɗi cikin wancan shiri da muka yi da Alhaji Hali Custom cewa duk wani wanda yake ganin cewa zai iya zaunawa kujerar nan da Shamsu ya zauna ko tabarman nan da Shamsu ke zaunawa ya yi sharhi, to mun ba shi dama.
Kuma ni idan ma ya zo ya ji zai iya, zan iya ja gefe in ba shi wuri ya zo yi.
Wannan magana haka take dama, abin da nika son ka faɗi kenan.
Tabbaci.
Shamsu ya ce zai jaye gehe in an samu wani ɗan Gurmaɗa, amma abin da abba mu yarda da shi ba, kai baka taho a yi da kai ba, baka turo wani ba, kuma wai ka ce wai a bar sharhi da Shamsu, kana rubutowa ya kamata a bari tare da wani. So Shamsu, sai shawara ta mutane suke cewa an san ɓangaren da kake da sauransu, saboda haka suna roƙon su misali wasu ɓangarori waɗanda sun ka fahimci cewa don Allah ka rage jamusanci, ka riƙa yi ma kowa adalci 50-50. Sharhin ka yana rinjaya dangane da wani ɓangare. To kuma tsaya, tsaya, bari in ƙare.
Zan tambaye ka.
Abin da nake so, Shamsu,
In ka wuce wata magana ba zan tuna ba shi
ka fahimta shine tunda ba don jama'a muke yi ba, shi ɗan adam ai bai cewa bai kuskure ko ni nan ina yin kuskure, kai kana yi, ni da ma ke gabatarwa zagi na akai ba ballanta na kai. So Shamsu ya yi muku alkawari ko ba haka ba? Shamsu wasu gyare-gyare da kun ka ce ya gyara zai gyara, amma ku sani ita gaskiya guda ce ba in ta hito ko ta yi ma daidai ko ba ta yi ma daidai ba, in Shamsu ya faɗi kuma haka za mu batta. Shamsu, mu yan magana ka kan wannan kafin mu karkare.
Ina so mutum ya sani ba a yi ka mutum ba kawai kana bayan fili za ka zo ne za ka kira ni wai na yi kuskure, me kuskuren? Wai ban faɗi abin da kai daidai da ke buƙata ba. Kawai zan baka misali, ban program yan kwanakin na kan garkuwar ba.
Kai.
An zage ni?
Babu.
Amma an kira ni na an zo ana kira na ana jinjina ne.
Babu wanda ya kira ka ya ce maka kai.
To Kuskuren mutum ne su suke nema. Wallahi har kiyama ta tsaya ban sanar da zan burge dan Gurmaɗa ba. Saboda dan Gurmaɗa rayuwar shi ce ta cewa shi dai in ba nashi ba duk wanda zaka yi ba haka ba ne ba. To rayuwa ko ba za ta iya kasancewa haka ba. Ni dai dama tun da kuka na zauna ina wannan abin, na san zan ma da wani daidai, na san zan ma wani kuskure. Sannan kuma su yau idan mutum ya zage ka, za ka ga mutum dan na ɓangare wani ba sama abin da ne shi ba yana ta jinjina ma yana ke to akan kai da kake zagi na sai in bari kawai in zo in bari akan su wa'annan masoyan nan, wallahi babu abin da zan bari.
To ya amma dai sharhi din kamar yadda an ka ce duk inda ya kamata mu duba mun riga mun duba. Shamsu, idan mun ka diba a damben wato sauran wurare, Shamsu, Jihar Katsina suna ɗaya daga cikin masu yin damben gasa wannan lokaci, sukan zaɓi dambe wanda suke ganin ya kamata a burge 'yan kallo a yi. Yanzu a Katsina, wane dambe ne kake son ka ga an haɗa ga 'yan damben nan da a gidan Aminu Nesta? Damben da ya kamata a ce ya haɗa, tun da shi ma yanzu damben shi yana ya fara jan hankalin 'yan kallon duniya baki ɗaya. Kaga an yi dambe da Dogon Messi da Sangon, damben nan ya biya 'yan kallo. An yi dambe da Dogon Messi da Buhari, an yi dambe Dogon Messi Yar Mage, an yi dambe Dogon Messi Bahagon Ali Kansila Ƙarami, an yi Dogon Messi Bahagon Ali Kansila Babba. To kuma in ce kamar yanzu gaba ɗaya dai in shi kamar Dogon Messi shine dan tashen Katsina, duk da dai an buge shi shi ma a nan Katsina. Wani dambe kake so ka gani a Katsina yanzu kwanakin ga?
Da Dogon Messi da Bahagon Ali Kansila Babba.
Babba ba ƙarami ba?
Sosai.
Me yasa ka ce haka nan?
Saboda a Gurmaɗa ban da shi yanzu ban san da ya rage ma Dogon Messi ba.
A nan Katsina?
Sosai.
Shi dai ne a saura?
Sosai.
To kamar damben su yana shawa zai yi kyau?
Ana ma magana. Ana magana ai abin da ya sa yanzu damben su wasu ba su abin nan ɗin nan ba. Duk shi ke bige Dogon Messi.
Shi ke buge Dogon Messi.
Yawa, to a yanzu cikin kura da kuma Dogon Messi yake cikin kwanakin nan. Duk da shi ma ya bige shi ko cikin ɗan wannan lokacin.
Kwarai da gaske.
Amma menene, Dogon Messi ya alwashin cewa lalle sai ya ba da wannan yaron.
Ta.
To da haka wannan damben ni dai in dai haka Katsina ne, to yana buƙatar da in ga an yi shi. Saboda dama dambe ko ka bige ne ko a ƙara ma kai.
Ta.
Shi ne.
To muna godiya Shamsu da ka ba mu lokacin ka. Gobe za mu shiga insha Allah dai, kuma akwai wani korafi da mutane ke yi, amma dai bayan faɗin wannan magana don ka a ce ya hana wannan ɗan mai hira da ni. Duk da shi muna tare da shi wani gari ya ce, "Alamin kai dai abba ka taɓa hira da ni ba." Nace to su an makera ba su bari in yi hira da kai, cewa suka yi gashi gashi.
So Ka zo ka ma hira da shi a ce wallahi hira nan da kun kai akwai abin da ka sha mai an ka je an ka bige.
Wannan gaskiya ne. To saboda haka za mu akwai wata gagarumar hira da wani ɗan dambe wadda za ta zo muku a wannan tasha. Haka zalika masu karanta headline ɗaya su yi muna jojin ba tare da sun shiga sun kalla ba. Kuma in kun ga an rubuta wani abu ba ta nan da ku shiga ku ga abin da a ciki.
Akwai wanda da ka saki program minti 1, ka saki na minti 30, minti 1 zai kira ka ya fara challenge ɗin.
Sai zai summarizing din duk abin da ka yi a madadin kowa da kowa. A Shamsu.
Na'am.
Da Allah na mance zan baka sako in ka zan je studio ka wuce ka so min Jens ice cream, ka so min coconut, ka so min abin nan strawberry.
Madalla.
Eh, insha Allah.
Shi ma a dole ya yi ciki in na sai kuma za a je mana Ramadan tashi ai.
Eh, za a aje mara Ramadan.
Dole.
Eh, duk
Ramadan ba dan Ramadan shi wannan fa na Ramadan ne baban Ramadan.
Kwarai da gaske. Ramadan nan ɗana ne. Jini ma dan ɗana ya duk madadin kai Shamsu da ka ba mu lokacin ka da kamfanin Jens Ice Cream. Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.